Ka kashe ni, ba ni da kowa, ba kowa ba ce ba ni. In ka zo ka kashe ni, ka ce ka kashewa, ka ce ka kashewa yarinyar da take yawo a titi neman location kawai na je na hoto, ita ka kashe, to sai me?
Wallahi ban yadda wannan mutumin Aminu S. Bono haka kawai ya mutu ba. Mutuwar wannan bawan Allah tana cike da abin mamaki, kuma ba abin mamaki bane da ikon Allah. Amma wannan bawan Allah kashe shi aka yi. Irin wannan mutuwar, ko ba Aminu S. Bono ba, yana buƙatar autopsy, a yi gwaje-gwajen me ya kashe shi. Mutum an wayi gari kalau da shi, sannan ya je aiki ya dawo, lokaci guda a ga ya faɗi ya mutu. Mutum ne mai jama'a, mutum ne wanda yake da jama'a a ɓangaren Kannywood, mutum ne wanda ya shiga sabgogin siyasa, mutum ne wanda misali za mu iya cewa yanzu yake ya sha wahala a da, amma yanzu daɗin ya fara zuwa. Misali, ya tsone wa mutane da dama ido, amma a ce irin wannan mutuwar kawai lokaci, amma a ce kawai lokaci guda mutum ya faɗi ya mutu. Anya, anya wannan mutuwar kuwa babu sa hannun wasu mutane a cikinta? Mutuwar Aminu S. Bono tana buƙatar a mata, gawarsa tana buƙatar a mata autopsy, ma'ana a zo a yi ɗan gwaje-gwaje kafin a binne shi. Ni dai gaskiya ban yarda da mutuwar wannan mutumin ba. Wallahi ban yarda da haka kawai ya mutu ba. Ban damu don ka ce ban da taushidi ba, ban damu don ka kira da jahili ba, amma wallahi wannan mutumin ina kyauta da zaton kashe shi aka yi. Aminu S. Bono ba, wallahi kashe shi aka yi, saboda shi ba murɗewa ciki ba, ba kuma ja nake da ikon Allah ba, dan wasu za su yi muguwar mummunar fahimtar cewa ina ja da ikon Allah ko wani waye ba. A'a, yana da kyau a yi gwajin gawar wannan mutumin a ga meye ummul aba'isin mutuwanta. Mu musulmai, musamman ma marasa gata, muna da wasu Hausawa musulmai, muna da wani abu wanda da zarar an ce mutum ya mutu, to kawai za ka ga ake a zo a mai wanka, a je a binne shi. Ba a irin wannan mutuwar, misali a ce lokaci guda kuna zaune da mutum, kawai sai dai ka taba shi ka ji ya mutu, shi ka ji an ce ta ikon Allah, bawan Allah ya yi shahada. Wallahi eh, ya yi shahadan, amma a riƙa tuntuɓa, a riƙa binciken me ya kashe wannan mutumin. Ina kyautata san wannan mutumin wallahi kashe shi akai, abokanin aikinsa sun kashe shi, in ma dai siyasa ko kuma abokanan aikinsa na ofis ko kuma dai abokanan aikinsa dai na dai wani wajen. Bai kamata a rufe shi ba, kamata yi a binciken menene ummul aba'isan mutuwan Aminu S. Bono. Wallahi shi wannan mutumin kashe shi akai. So kuma dai menene dai, ya riga mu zuwa gidan gaskiya. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe sa, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Amma ga wasu tana buƙatar autopsy ƙwarai da gaske.
Akan me zan mashi sharri? Mutumin da arzikin da yake da shi ma ba nashi ba ne, fuska duk bleaching ya koɗe, jiki duk bleaching ya koɗe, ya zama kamar zabiya. Kan me zan mishi sharri? Arzikin da yake da shi ma ba nashi ba ne, na wanda yake aura ne, wanda mazajen suka mutu suka bar musu arziki, sai ya aure su ya cinye arzikin, da ƙarshe danka musu saki. To a me abin hasada anan? Mutumin da a gabana ya je talla, ya je neman talla a Garba Karfe, aka hana mishi, aka kore shi saboda an san bai da hali biki, aka kore shi, aka hana mishi talla Garba Karfe. Idan kuma karya ne, a je a tambaye shi. Sannan kuma da ake cewa wai ya aure ruwa ta, ban san wace, ban san mace ne ko namiji ba. Suna da ya mace a tsakanin su. Farko farkon shigan shi kwana 90 akwai auren da ya har aka yi dinner a Kano. To wannan dinner da aka yi, auren su ne da 'yar uwata, sunanta Rahama, 'yar Maiduguri. Sannan kuma suna da ya mace a tsakanin su. Saboda haka idan za ka yi abu, ka yi a kaina, ka yi da kai wa babiyana, don wallahi zan iya maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba. Duk abin da za ka yi ya taya a kaina, kakka yi da wallahi ka kuskura ka sa sunan babiyan a ciki. Akan me ta sayi mu? Akan me za ta sayi mu? Halin shi ne aka fito ana faɗa, ta fito tana faɗa ne saboda masu faɗi a ji su ji su yi mishi faɗa ya daina ci su a biyo mata dukiyansu, ba wai ko don wani abu bane.
Tura shi duk abin da suka tattauna na ɓoye ya fito fili. Akwai bidiyo ɗin, akwai kyamara, akwai komai. Sannan har tafis ɗin da yake kotun duk CIA aka zuba musu.
Duk an yi recording. Saboda haka nan wannan abin cikin dare aka bani information ɗin nan, nema na tashi cikin daren, yanzu ƙarfe 1 saura nake recording ɗin nan saboda sanar da duniya. Kowa ya samu ya tura dan uwansa wannan ƙasar ɗin. Ban taɓa cewa wani ya tura wani abu ba, a'a, da izinin Allah duk abin da tura yake tafiya ya kai 200,000, 300, 500. Amma wannan bidiyon, saboda duk abin da aka shirya dan a cuci Abba Gida Gida da shugaban da wani babban shugaba daga Senate da kuma Ganduje da Gawuna da ɗaya daga cikin alƙalai, duk suna wurin, duk kyamara ta ɗauka gaba ɗaya, CIA suna da copy. Duk wani sirrin da za su ƙara yi kuma a duniya kuma CIA za su ƙara ɗaka mana. Wannan gudunmuwa fa suka bayar saboda sun ce ba sa goyon bayan zalunci. Kamar yadda Janar Aliyu Gusau yake yaban Abba Kyari, yake ce ma Abba Kyari waliyi, ya kira ni kuma da sunan sadauki. Saboda haka jama'a, Allah ya kare jininmu, Allah ya sa abu ta kan ma'aikata alheri. Duk abin da za mu yi ya faranta mutane, Allah ya ba mu ikon yin shi. Abin da zama sifa a ƙasa, Allah kada ka sa abu ta kan ma'aikata shi. Yanzu ga asirin waɗannan mutanen ya tonu, kuma da haka suke so su zo su yi mulkin. Kuma ya za a yi ma kai murɗiyan bayan an gama rikodin da duk abin da kuka tattauna? Allah ka yaye mana masifa da Muhammadu Rasulullahi. Suna na Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, sarkin yaƙin annan Muhammadu. Kowa ya yada wannan ƙasar ɗin, ya yada. CIA suna goyon bayan mu, security Najeriya suna tare da Abba Gida Gida. Duk wani kofin tattauna da aka yi suna da shi. Kuma wannan karatun da aka yi a kotu, coge aka yi da ka aka karanta. True life story ɗin canjin da suke so su ya kasa yiwa. Saboda haka suka yi kuskure suka ba Abba Gida Gida takardar ci ɗin, kuma suke so a damun su takardar wai su yi gyara. Ba a yi jama'a, ba a yi, ba a yi. Soja cewa a careless soldier always die by careless bullet. Duk fa abin da nake muku tsoro jama'a, kada a dinga kama sojojinmu ana ɗaurewa. In yaƙi zo mana ya za mu yi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Wani babban barawo ƙasar gumi da ake ce Madamuna, kasancewa yaran shi sun samu matsala da jirgi mai yawo ya kashe su, sai ya zo ma mutanen ƙauyen nan ya aza masu haraji. Ya ce garin Mutunji za su bashi miliyan 50, garin Kwana za su bashi miliyan 30, sai sabon garin Mahuta za su bashi miliyan 20, sai unguwar Kawo za su bada miliyan 10, wanda in ka haɗa kuɗin za su baka miliyan 110. Kuma ya ɗibi sati 2 cewa idan ba a haɗa kuɗin nan ba lallai ya zo da abin da zai faru gare su kasu yi mamaki. To jiya jama'a sati 2 ke cika.
Kamar wajen magana kuɗin da kai magana cewa kamar ana biyan wani abu mai kama da haraji kafin a girbe amfanin gona, kamar nawa nawa ake cajin duk mai gona?
Ya danganta daga yanayin kayan gonarka. Idan kayan za su ka fahimci za ka iya samun buhu 100, kuɗinka daban. In za ka samu buhu 50, kuɗinka daban. In buhu guda gare ka ma, kuɗinka daban. Sunana dai Bello Lukuma na ɗan Sadau.
Akwai rahotannin da ke cewa kamar a 'yan bindiga sun shiga wani ƙauye a nan cikin a nan yankin Ɗan Sadau. Wani ƙarin haske za ka yi mana?
Eh, lallai sati 2 da suka wuce wani babban barawo ƙasar gumi da ake ce Madamuna, kasancewa yaran shi sun samu matsala da jirgi mai yawo ya kashe su, sai ya zo ma mutanen ƙauyen nan ya aza masu haraji. Ya ce garin Mutunji za su bashi miliyan 50, garin Kwana za su bashi miliyan 30, sai sabon garin Mahuta za su bashi miliyan 20, sai unguwar Kawo za su bada miliyan 10, wanda in ka haɗa kuɗin za su baka miliyan 110. Kuma ya ɗibi sati 2 cewa idan ba a haɗa kuɗin nan ba lallai ya zo da abin da zai faru gare su kasu yi mamaki. To jiya jama'a sati 2 ke cika. Misalin ƙarfe 10:40 zuwa 11 haka ya shigo garin Mutunji, ya shiga tattara mutane.
Na rana ko na dare?
Na dare, na dare ya shiga tattara mutane, ya tattara mutane fiye da mutum 100, ya tasa su gaba zuwa daji. Nan wurin Turjiya ɗaya kashe mutum guda, ya raunata mutum guda, yanzu haka yana asibiti. Lallai abin da ke faruwa kenan.
Kai ina ka samu labarin cewa gashi ya shigo garin?
Eh, cikin mutanen da ya ɗiba akwai wasu ƙwara shidda waɗanda suka samu suka kuɓuta. To da suka gudu, dama yanayin ƙasa akwai wuraren da zaka samu sabis, kuma mutanen sun san inda suke samun sabis. A wannan wurin ne wani ya hau duci ya kira ni yana faɗa min cewa to da Allah ga halin da suke ciki, mu taimaka musu, ga mutanen su na an ɗiba yare da manya fiye da mutum, su kansu ba san adadin su ba. Nace to kiyasta mutane za su kai na cewa wallahi sun yi mutum 100 mutanen da aka ɗauka. To a wannan lokacin ne muka yi ta tuntuɓa waɗanda ya kamata mu tuntuɓa, su fa dai ba mu sami kowa ba, tun daga jami'an tsaro zuwa 'yan siyasa, ba wani wanda muka iya Namu to shi yasa muka neme ku domin a taimaka mana don Allah cikin wanga halin da mutanen mu suke ciki.
Yanzu takamaimai mutanen da kake cewa an tafi da su suna ina?
Suna cikin daji, suna can hannun shi har bisa ganin da nake magana ga da kai ba wani labari, kuma bai ce ma mutane komi ba.
Maza ne ko mata?
Maza ne, dukkan su maza ne, bai ɗauki mata ba, maza ne ya ɗauka, manya da yara duka ya haɗa ya tafi da su.
To akwai ƙananan yara?
Akwai ƙananan yara ce ƙwarai da gaske.
A wannan gari da kake magana, ya nisan shi yake misali in za ka kwatanta nisa ne da zuwa cikin daji?
Eh, kamar daga Ɗan Sadau zuwa garin zai kai kilomita 35 haka ko kilomita 30 daga garin Ɗan Sadau, shi kuma Ɗan Sadau na kilomita 103 daga nan zuwa Gusau. Sannan duk ƙauyukan da suke zagaye da ƙasar Ɗan Sadau kaf ba wani ƙauye guda wanda jama'a ƙauyen nan suke iya walwala ko su yi wani abu da kansu ba tare da umarnin ɓarayin nan ba. Yanzu haka magana aikin daji da nake da kai, duk wata dawa da ka san an noma sun zuba shanu, in ba su zuba shanu wurin ka ba ka ikon cirewa sai ka biya su. Kuma in ka biya ka kare za a zo a tsare, in buhu 10 kai a ce ka ɗauki biyar ka bar biyar, ko ka ɗauki kaza ka bar kaza, haka dai suke yi, kuma haka ake har yanzu.
Kamar wajen magana kuɗin da kai magana cewa kamar ana biyan wani abu mai kama da haraji kafin a girbe amfanin gona, kamar nawa nawa ake cajin duk mai gona?
Ya danganta daga yanayin kayan gonarka. Idan kayan za su ka fahimci za ka iya samun buhu 100, kuɗinka daban. In za ka samu buhu 50, kuɗinka daban. In buhu guda gare ka ma kuɗinka daban. Tunda suna noman sun kuma sayar da abun yake, kuma sun sayar da daraja abun take.
Yanzu mai jami'an tsaro suka ce game da wannan kwasan mutane da kuka ce an yi?
To yanayin dai ƙasar Ɗan Sadau bamu da wani abun da muke samu na daga gehen jami'an tsaro wanda suke nan wurin da mu da su ma duk ta kanmu muke yi. In dai sun shigo garin Ɗan Sadau sun sha, baya ga nan ba wani abun da suke iya yi daga mahukunta tun daga matakin gwamnatin tarayya har zuwa matakin gwamnatin jiha, babu wani tallafi ko ɗauki da ake taimaka ma wannan ƙasa ta Ɗan Sadau, wanda kuma al'ummar da suke cikin wannan suna cikin mawuyacin hali da tashin hankalin da kawai ko kare bai ci wallahi.
To yanzu me suke buƙata daga waɗannan mutane da suka ɗauka?
Eh, kamar da yadda ya bayani da farko sati 2 da suka wuce cewa muddin in ba haɗa wannan kuɗin dubu miliyan 110 ba zai shigo duk garuruwan nan, su ma sauran garuruwan su Kwana da Sabon Garin da sauran unguwar Kawo da sauransu, duk ya magana zai shiga ya ɗibi mutanen su sai an je an haɗu wannan kuɗin tabbas an bashi su, tunda dama ya saba yi musu haka nan. Akai akai yana sa a haɗa kuɗi a bashi miliyan 10, miliyan 20, miliyan 8, miliyan 5, ya danganta.
To kai yanzu wani kira gare ka ga mahukunta?
To babban kira na gare mahukuntan mu shine tun daga dai gwamnatin tarayya ta bibi girman Allah, musamman waɗanda suke makarrabai wakilanmu daga wuraren nan su taimaka mana, muna neman taimako. Ita kanta gwamnatin jihar Zamfara ta taimaka mana, muna neman taimako don Allah a diba mana. Kasancewar yankin namu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Kaga ko wani abin da aka yi na siyasa duk da ba wurin siyasa ba ne, yanzu neman taimako muke, a dai taimake mu don Allah a diba mana, a taimaka mana, a diba mana, shine kiran da muke yi ga mahukuntan mu. Saboda jama'an mu suna cikin mawuyacin hali, dukiyan mu, iyalan mu, muhallin mu, wallahi duk ba namu ba ne, ya kare mu. Mutanen mu suna cikin mawuyacin hali. Tahiya ma daga Gusau zuwa Ɗan Sadau sai kai kwana 3 4 baka je ba, sati ma ana yi kan hanya ba kai ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Bata a ce za a bata babban role, sai kin je, idan baki ba da jikinki ba sai a hana ki wannan role din, a kashe ki. Saboda ni ma an mun aka kashe ni a wannan role din. To kuma bayan nan akwai waɗanda da dama ma za su ce zo zo zan baki fim. Idan suka ce za su baki fim, kafin a tafi location din za su kira ki office nasu. Idan kuka je office ɗinsu za su zaunar da ke ne, wani zai taɓa ki ne ma, wani kuma gashi nan dai ana yin ne ba ba a yi ba. Kuma sannan za a kira ki aiki. Idan aka kira ki aiki, ba fa za a biya ki wani kuɗin arziki ba, za a baki bai wuce 1,000 ba, 2,000, iya kuɗin transport ne kawai, transport ne. Daga wannan transport ba abin da za a ƙara miki, shi kaɗai za a bayar. Idan an baki wani ma sai kin ba da kuɗinki, za ki ba da kuɗinki kuma za ki ba da jikinki, sannan za a ce za a miki fim. Idan ba haka ba kuma ba za a yi miki ba, sai dai ki ta zama baki ɗaukaka ba.
To in ke kin ga zaki iya bayarwa, yes, zaki iya bayarwa, ki je ki bayar, sai a miki fim kuma ki bada kuɗin naki sai a miki. Wata kuma ko ta bayar fa, ta bada kuɗin nata, ba abin da za a mata. An yaudare ki, an munafurce ki, amma kuma wasu da son su, da son dama suna so. Idan ba kya so, ba abin da zai, idan mutum ya gaya miki ga ra'ayin shi akan ki, zaki iya cewa a'a, saboda ai ba dole ba ne ba. Ko mutum dole ya miki, zaki iya tona mishi asiri.
To amma ke, wane nasarori kika cimma a Kannywood?
Eh to, ni gaskiya alhamdulillah, na dai an dan san ni ba laifi dai gaskiya, amma dai ba kamar yadda nake tunani ba, kamar yadda nake so ba. Na so a ce an sani sosai, duniya ta sani, kuma sai na ga ba zan iya bari hakan ta faru ba saboda wayannan dalilan da na faɗa maka.
To tunda dai akwai nasarorin da kika cimma, me zai hana in kin ga akwai wasu ƙalubale, tunda abu ne naku na cikin gida, ki bar shi a cikin ki?